Bismillahir Rahmanir Rahim. Anaya kashi na 5. Rashin tsoronki yana burge ni, shi yasa Daddy baya miki abin da yake ma Anti Anaya. Dariya kawai Sulaimu ta yi ba tare da ta ce komai ba. Da daddare Abbas ya kira ni a waya, ina ganin call ɗin shi amma na kasa amsawa saboda ba ƙaramin kunyarsa nake ji ba saboda abin da Daddy ya je gidansu ya yi musu. Sai da ya kira ni kusan sau uku sannan na ɗauka a na huɗun. Sallama na ya ansa, gaisawa muka yi kamar yadda muka saba kafin ya fara cewa, "Anaya, na kira ki ne don in baki haƙuri. A gaskiya abin da na ga ya fi shine zan aiwatar, kawai mu rabu da juna. Allah ya musanya mana dukkanmu da abokan zama waɗanda suka fi zama alkhairi a cikin rayuwarmu da addininmu. Daddy baya son tarayya ta da ke, abin da ba a taɓa ma iyayena ba akan ke aka musu, har gida aka zo aka wulaƙanta su, aka ci musu zarafi, don haka mu yi haƙuri da juna." Yana gama faɗin haka ya kashe wayarsa. Wani kuka ne ya zo min wanda ban san daga ina yake ba. Ba da wanne zan ji, da abin da Daddy ya min ko da rabuwa da Abbas? Sai a yau na san cewa ina matuƙar son Abbas, ji ne kamar ƙarshen rayuwata ya zo. Yau na ƙara tabbatar da abubuwa guda biyu. Na farko, yau na ƙara tabbatar da cewa Daddy ya tsane ni, baya sona, tunda har ya iya raba ni da farin ciki na da farin cikin rayuwata. Abu na biyu kuma, sai yau na ƙara tabbatar da irin ƙaunar da 'yan uwana suke mini, dan taya ni kuka suka yi tare muka sha kukan da na yi tare muka sha kukan da na yi. Ni kaina na san ranar duk cikin mu babu wanda ya yi kwanan farin ciki, gaba ɗayan mu cikin ɓacin rai muka kwana. Duk wannan halin da muke ciki a waɗannan kwanakin Momi ba ta da masaniya a ciki dan ba mu gaya mata komai ba. A kwana a tashi abubuwa sun wuce da yawa. Na yi haƙuri, na ɗau dangana akan abin da Daddy ya mini. Na ƙara zama shiru shiru don a wuni ɗaya da ƙyarin magana ya kai sau 20. Na rame, na yi baƙi kamar wacce ta yi ciwo, duk na lalace, damuwa ta yi min yawa a cikin zuciyata. Ina zaune akan dadduma bayan sallar la'asar Sulaimu ta shigo, hijab ɗinta ta fi ɗauko ta saka min, ta saka tana ce min, "Anti, bari in je kasuwa, ina son siyo takalmin yawo a cikin gida, sai kin dawo." Kawai na ce mata dan bana son ta dame ni da surutunta. Sulaimu na fitowa daga gida ta fara tafiya zuwa bakin junction za ta samu abin hawa. Bata ankara ba ta ji an fisko ta cikin wata mota. Kafin ta yi wani kwakwaran motsi a rufe mata hanci da wani hankicin wanda ya sa jikin ta yi saki a nan take. Bata tashi buɗe idanunta ba sai ganin ta a cikin wani ɗaki ɗaure. Bin su da kallo ta ɗaya bayan ɗaya, ba wanda ta sani a cikin su. Kuka ta fara yi tana cewa, "Dan Allah su waye ku? Me na muku? Dan Allah kar ku cutar da ni." Dariya suka kwashe da shi dukkan su. Sannan ɗaya ya fara magana ya ce, "Yarinya kenan, ai nan dukkan mu kowa sai ya ɗanɗana ki da kike ganin mu." Kuka ta fara yi tana cewa, "Dan Allah ku yi haƙuri, kar ku raba ni da martabata, dan Allah ku ji tausayi na." Habawa ba su ma san tana yi ba, haka suka far mata gaba ɗaya. Mazan nan guda takwas babu wanda bai mata fyaɗe ba. Tuni ta fita daga cikin hayyacinta, ba ta san ma inda kanta yake ba har ta suma. Hankali na a tashe yake a lokacin dan ganin har an yi magariba Sulaimu bata dawo ba, har aka yi sallar isha'i. Cikin kuka na sauka daga bene, duk da Daddy ne yana falo kallon news yake yi. Zama ne a gefen kujera kafin na ce, "Daddy, bayan la'asar Sulaimu ta tafi kasuwa, har yanzu bata dawo ba." Cike da tashin hankali wanda ya nuna karar a fuskar sai ya ce, "What? Shi ne kuma baki faɗa min ba?" Shiru ne na kasa cewa komai. Tashi ya zarin kullum motar sai ya waje da sauri cikin matsananciyar tashin hankali da damuwa. Bin sa a baya ne dan ganin yadda ya ruɗe, da yake bai shigo da motar sa ba yasa ya fita daga gate din. Yana zuwa daidai wata farar mota ta zo da gudun gaske. Buɗe ƙofar bayan aka yi aka cillo ta, sai ka ce wata abun wasa, wanda hakan yasa ba ƙaramin buguwa ta yi ba. Da gudun gaske sai ka ce wasu tsararru. Ni da Daddy muka yi kanta. Rungumo ta ne a jikina ina cewa, "Sulaimi, tashi mana." Amma shiru. Daddy ne ya jawo ta jikinsa yana cewa, "Sulaimi, my daughter, dan Allah ki tashi." Amma ina, shiru kake ji. Ɗaukan ta muka suka saka ta a mota sai asibiti. Taimakon gaggawa aka fara bata. Bayan an tabbatar da komai dakta din ta fito. Kallon Daddy ya ce mai, "Allah Alhaji, waye ya aikata ma yarinyar nan wannan ɗanyen aikin? Waye ya raping ɗinta haka?" Ho juyowa Daddy ya yana kallon dakta din sannan ya ce, "Raping kuma? Yata aka yi raping?" Kawai gani ne Daddy ya fashe da kuka. Ni ma salati kawai nake yi wa Sulaimi nake yi, wai Sulaimi aka yi ma fyaɗe? Waye ya aikata mata wannan ɗanyen aikin? Mai ta mai da ta cancanci kalan wannan hukuncin daga kowaye? Haba duniya, ina zaki da mu? Mai wannan baiwar Allah tai? Bayan kusan awa 5 Sulaimu ta farfaɗo da kuka, ta tashi sosai. Juyowa tai tana kallon mu ni da Maryam. Kuka ta fara fashewa da kuka ta ƙara fashewa, jikinta yana rawa. Cikin kuka ta kamo hannuna tana cewa, "Anti, shikenan, sun gama da rayuwata, sun lalata min rayuwa. Mutuwa zan yi anti, ba zan iya rayuwa ba, ba zan iya ci gaba da rayuwa a cikin duniyar nan da Wannan bakin cikin ba. Kuka ta kuma fashewa da shi, ni ma kuka muke yi ni da Maryam cike da tausayinta. Kallo na ta kuma yi ta ce, "Anta Anaya, maza takwas suka haƙe min, maza takwas suka haƙeta min haddina, maza takwas suka lalata rayuwata, suka ci mun zarafi. Dama ashe haka matan da ake fyaɗe suke ji kalan wannan a wannan kalan wannan a cikin zuciyarsu. Shi yasa da yawa daga cikin su ba sa iya ci gaba da rayuwa. Shi yasa mata da yawa suke kashe kansu. Wallahi Anta Anaya, mutuwa zan yi, ba zan iya rayuwa ba. Na san wannan bakin cikin da nake ciki ba zai sa na iya rayuwa ba." Kuka sosai muke yi dukkan mu cike da tausayinta. Kallo na ta kuma yi, sannan ta ce, "Sako ɗaya ya rage in bayar wanda na san shi zai kasance abu na ƙarshe wanda zan bayar kafin Ubangiji ya ɗauki rayuwata." Kallon Maryam ta ce, "Ka duk ɗauko min waya na." Ɗaukowa ta yi bidiyo ta shiga ajiyewa ta yi tana kallon ta. Magana ta fara yi cikin wani irin kuka mai ban tausayi ga mai sauraro, sannan ta fara magana kamar haka: "Assalamu alaikum, wannan sako ne zuwa ga mijin Anta Anaya. Anta Anaya. Ƙaran nan ni ce Ummu Sulaim, ni ce babbar ƙawar Anta Anaya kuma babbar aminiyarta. Ba ta da wacce take ƙauna bayan parents ɗinmu kamar ni. Tana sora, tana ƙaunata, ba ta son ta ga wani abu ya same ni. Dan Allah ka so ta, ka ƙaunace ta, ka maye mata gurbin nan. In kun haifi ya, ku sa mata sunana. Ku yi ta min addu'a Allah ya kai haske cikin kabarina. An lalata min rayuwata, an ci zarafina." Tsaidawa ta tana ci gaba da kuka, sannan ta ce, "Insha Allah haƙƙin raina ba zai bar su ba, sai rayuwarsu ta lalace ta tozar ta to sai rayuwarsu ta lalace ta tozarta." A hankali ta fara jan numfashi, salati ta fara yi kafin ka ce mai har rai yayi halinsa. Kuka muka fara yi muna girgiza ta, amma shiru. Dakta din ne ta shigo, tana zuwa ta duba ta tace, "Tabbas ta rasu." Ba san lokacin da na yanke jiki na suma ba, na fita daga cikin hayyaci na. Wayyo Allah, shikenan Sulaimi ta tafi ta bar ni. Wayyo, Sulaimi ta tafi ta bar ni, ta rasu wai. Ban tashi farfadowa ba sai tashi ne na ganni a kwance akan gadon Daddy a cikin bedroom din shi. Kuka na fashe da shi lokacin da kwakwalwata ta fara tariyo min abin da yake faruwa. Tashi ne da sauri na fito falo din. Abin da na gani ne ya ƙara tada min hankali, dan ganin Sulaimu ne a kwance, an riga da an shirya ta cikin likafani fari. Daddy ne a zaune a gabanta, shi da Maryam da Abdallah suna mata addu'a. Cikin kuka na taho kusa da ita ina cewa, "Haba Sulaimi, me yasa zaki tafi a lokacin da nake buƙatar ki?" Dafa ni Dr. Maryam tai tana kuka tana cewa, "Ki yi haƙuri, ki mata addu'a." Muna cikin haka Momi ta faɗo a cikin ɗakin hankali tashe. Kallon gawan Sulaimu take yi hankali tashe kafin ta juya kallonta zuwa ga Daddy. Kallonsa tai cikin kuka ta fara cewa, "Sadiq, ka cuce ni, ka gama da rayuwata. Allah sai ya saka min. Kaga illar abin da kake aikatawa ko? Kaga abin da na daɗe ina faɗa maka amma ka kasa ganewa. Kana aikata zina, gashi cikin kwanciyar hankali an aikata da yarka da ka haifa. Wallahi Sadiq, Allah sai ya bi min haƙƙina." Rike Momi Dr. Maryam ta yi wacce hawaye yake fita daga idanuwanta ta ce, "Haba Fatima, Allah ya riga da ya ɗauki rayuwar Sulaimi, ta riga ta rasu. Ku ƙyale yarinyar nan ta kwanta a cikin kabarinta cikin salama mana. Ji ba tun kafin a kai ta kun fara tashin hankali, bayan cewa aka yi ku zo ku mata addu'a. Wannan wani irin abu ne? Dan Allah ku san kun girma mana. Yanzu babu abin da baiwar Allah nan ke buƙata daga wajen ku sai addu'a. Dan haka ku zauna ku mata. A hankali Momi ta zame ƙasa ta zauna tabas a gaban gawan. Kuka mai ban tausayi ta kuma fashewa da shi kafin ta ce, "Ya Allah, ga baiwar ka nan, na san ka fi mu santa, ka fi mu ƙaunarta. Allah ka gafarta mata, Allah ka haskaka kabarinta, Allah ya sa kyawawan ayyukan ta su bita. Ya Allah, ka bi mata haƙƙin ta gun waɗanda suka aikata mata wannan mummunan aikin. Allah ya ji kanki Sulaimi, Allah ya sa iyakar wahalar kenan." Ta karasa tana sakin wani sabon kuka mai ban tausayi. Ni kuwa ina zaune gun kanta, hawaye masu wasu na bin wasu. Ji nake yi kamar a mafarki wai Sulaimu ta rasu. Dama mafarki nake yi, da dama a tashe ni a bacci. A baccin da nake yi ba da gaske ba ne. Kallo na Dr. Maryam ta tafa kafaɗuna ta ce, "Ki mata addu'a, ki yi haƙuri." Kuka nake yi sosai dan ji nake yi kamar ni ma in mutu in huta. A hankali na ɗago idanuwa na wanda har yanzu suke zubar da hawaye na ce, "Ya Allah, ka gafarta ma wannan baiwa taka, ka haskaka kabarinta, ka sa Aljannatul Firdaus ce makomata." Sannan ta ƙara da cewa, "Allahumma gafirhu warhamhu wa'afi wa afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi mudkalahu wasilhu bil ma'ati wa tali wa bardi wa naqihi min al kadaya wa ma kama naqaita tauban abyada minan nasi wa adilhu daran khairan min darihi wa ahla khairan min ahlihi wa zawjan khairan min zawjihi wa adillu janna wa a'udhu min azabil kabari wa azabin nar. Ya Allah, kai mata gafara, ka ji kanta, ka amintar da shi da ya Allah kai masa gafara, ya Allah kai mata gafara, Ka amintar da ita daga bala'i, kai mata rangwame, ka kuma girmama liyafarta, ka yalwata mashigarta, kuma ka yalwata mashigarta kabarinta, kuma ka wanke ta da kankara da ruwan raba, ka tsaftace ta daga laifuka kamar yadda kake tsaftace farar tufa daga dauɗa, kuma ka musanya mata da gidan da ya fi gidanta alkhairi, da mutanen gidan da suka fi mutanen gidanta alkhairi, da matan da tafi da yan uwan da suka fi yan uwanta alkhairi, kuma ka shigar da ita aljanna, ka tsirar da ita daga azabar kabari da azabar wuta. Bayan dukkan su sun gama a mata addu'a, aka shigo da makara aka saka ta a ciki. Babban masallacin juma'an da ke layin aka kai ta, a nan aka yi mata sallah, sannan aka kai ta gidanta na gaskiya. Dadi bai ƙara shiga matsanancin tashin hankali ba sai lokacin da aka ce ya zo su saka ta a kabari. Hankalinsa ya tashi, wai yau da kanshi zai saka Sulaima a cikin kabarinta. Bai taɓa tunanin hakan ba ko kawo ma kansa hakan ba. Haka ya zo da shi da 'ya'yansa, da yayansa Alhaji Arma da yayan Momi Alhaji Kidadu, suka sanya ta a cikin kabarinta. Hawaye yana sauka daga cikin idanuwan Dadi. Haka dai suka yi duk abin da ya dace, sannan suka rufe ta. Bayan an gama, an tabbatar da cewa ko ina ya rufe, sannan suka mata addu'a suka juyo. Ban taba tunanin duk tashin hankalin da na shige a baya ba tashin hankali ba ne sai da Sulaimu ta rasu. Na shiga tashin hankali, na shiga tsaka mai wuya, bana jin daɗin komai a rayuwata, komai ya min zafi ban da ba zan iya misalta muku halin da nake ciki ba. A haka aka ci gaba da an san gaisuwar rasuwar Sulaimi har na kwana 7. Hankali na bai ƙara tashi ba sai da na ga Momi ta fara shirye-shiryen komawa. Shikenan, yanzu ba ni da kowa, ba Momi ba Sulaimi, ya zan yi da raina? Maryam da ke gefe na daga ta miƙo min Alƙur'ani tana cewa, "Anti, ki karanta, hankalinki zai kwanta. Allah zai saukar miki da kwanciyar hankali a cikin zuciyarki tunda kika dogara da shi kuma kika miƙa dukkan damuwarki zuwa gare shi." Kallon Maryam ne na ce, "Maryam, na rasa Sulaimi, na san ba zan kuma samun wanda zai zama min garkuwa a gare ni ba." Kallo na ita ma tai cikin kuka ta ce, "Anti, na miki alƙawarin cewa zan maye miki gurbin Anti Sulaimi." Cike da farin ciki da jin daɗi da rungume ta, ina jin yanzu ita kaɗai kawai gare ni. An san Qur'anin nai na fara karantawa, sai da na yi izib ɗaya sannan na dakata. Addu'o'i rage kunci ne. La ilaha illahul azimul halim, la ilaha illahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil karim. Babu abin bautawa da gaskiya sai Allah mai girma, wanda babu abin da yake girmama a gare shi, mai haƙuri, mai jinkirin azaba da tare da cikakken iko aiwatar da ita. Babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ubangijin al'arshi mai girma. Babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ubangijin sammai, ubangijin ƙasai, ubangijin al'arshi mai yawan baiwa. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsin tarfata ayin wa aslihi li shay'an kulluhu la ilaha illa anta. Ya Allah, rahamarka nake, ya Allah, rahamarka nake ƙauna, don haka kar ka ƙyale ni da kaina ko da kiftawar idona, kuma ka kyautata min sha'anina dukkansa. Babu abin bautawa da gaskiya sai kai. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Babu abin bautawa da gaskiya sai kai, tsarki ya tabbata gare ka, lallai ni na kasance daga cikin azzalumai. Allahu Allahu rabbi la Allahu Allahu rabbi la ushrika bihi shay'an. Allah Allah ne ubangiji na, bana yin tarayya da shi da wani abu a cikin bauta. Shafawa ne kamar wani tsafi, na ji zuciyata ta yi min sanyi. Dukkan kuncin da nake ciki da tashin hankalin da na shiga na ji ya kau daga zuciyata, sai dan abin da ba a rasa ba na kewanta wanda na san ba zan taɓa daina ji ba. Shi yasa ake cewa sabo ake yi wa kuka ba mutuwa ba. Da Momi za ta tafi, ta so tafiya da mu, amma sai Daɗi ya ce mata ba za ta tafi da mu ba, tunda tun farko ta ƙi yarda ta ɗauke mu a lokacin da suka rabu da farko. Ba ƙaramin rikici muka gani ba ranar, sai ka ce ba wacce yarsu ta rasu ba kwana 7 da suka wuce. Cikin fushi Momi ta ce, "Wallahi Sadiq baka isa ba, kayi kaɗan ba a haife ka ba, ka isa ka ce ba zan tafi da yarana ba?" Cikin ɓacin rai ce, "Kin isa ai, tunda na baki zaɓi a da kika yi tafiyar ki kika manta da su, to yanzu ba za ki ɗaukar min yara ba." Kallon sa tana huci ta ce, "Shikenan, na rintse zaka ga masifa da bala'in da baka taɓa ganin irinsa ba a rayuwarka. Da ni kake zancen?" Tana kan faɗin haka ta sa kai ta bar falo ɗin. Motar ta nufa, tun da dama tun mun riga mun kai mata kayanta tun ɗazu. Jan motar ta bar gidan. Ba mu wani damu ba dan Daɗi ya ki barin Momi ta tafi da mu, tunda mun saba da zama mu kaɗai. Bayan tafiyar Momi, Daɗi ya shigo ɗakin mu ya ce mu shirya, in Allah ya kai mu gobe za mu tafi Taraba. Hankali na ya tashi dan na tsani garin nan, bana ƙaunar zuwa na cikin wannan garin. Bayan da na iya, dan na san in na mai musu sai na bani yau. Haka muka shirya kayan mu a cikin traveling bag guda uku, dan na san za mu daɗe. Kallon kayan nake yi kawai, kallon kayan nake yi, kewan Sulaimu na karuwa a cikin zuciyata. Ina matuƙar ƙaunar wannan baiwar Allah.
Mamma na san Allah ya fi mu santa tunda shi ya halicce ta. Washe gari da sassafe muka ɗauki hanyar Taraba. Mun daɗe kafin muka isa. Muna zuwa ya fara yara suka fara fito mana da kayan mu, sannan muka shiga. Ina taka ƙofar shiga gidan na tuna cewa ukubar gidan nan ta fita gidan mahaifina. Masifa da bala'in da ke cikin wannan gidan ta fi wacce nake fuskanta a wannan gidan, a gidan iyaye, gidan mahaifina. Tsanar da 'yan wannan gidan suka ma ahalina ya fi na daɗi sau 100. Tushen labari. Gida ne babba wanda kallo ɗaya zaka mishi kasan ginin gargajiya ne, kuma mutanen da ke wannan gidan nan masu ƙaramin ƙarfi ne. Malam Abdullahi shine mamallakin wannan gida, mutumin kirki wanda ya san me yake yi, mutum mai dattako. Malam Abdullahi na da mata guda huɗu wacce kowace tana sasanta, ba wacce ke shiga sashen wata. Hajiya ta Bawa ita ce babba wacce take da yara takwas. Akwai Arma, Zulai, Maryam, Shafa'ayi, Haruna, Iliyasu, Umaru da kuma autanta Isuhu. Ta Bawa bar taɓa nuna damuwarta ba wai dan mai zai sa Abdullahi ya ƙaro aure ba, sai lokacin da ya auro matarsa ta ƙarshe, wato Aisha. Baro-baro Gwaggo ta Bawa ta nuna rashin amincewarta akan wannan auren. Kallon Abdullahi da ta ce, Allah baka isa ba, wannan yar iskar yarinyar zaka auro mini, Allah ba zan yadda ba. Kallon ta yi da mamaki ya ce, haba ta Bawa, me na tada jijiyoyin wuya dan na ce zan ƙara aure, abin da baki taɓa yi ba a sauran aurarrakin da nai? Kallon sa ta ce, wannan kuma kai ka san shi, ni dai abin da na sani shine ba zan zauna in yi zaman kishi da yar ciki na ba, wacce da Alma mace ce da sa'o'in juna ne na faɗa maka. Take ran Abdullahi ya ɓaci, ya fara magana cikin ɓacin rai ya ce, Allah kin yi kaɗan ki hana ni auren Aisha, in kika ga ban aure ta ba mutuwa ne. Bari kuma ki ji da ki yarda da kar ki yarda, da ki so da kar ki so, sai na aure Aisha, sai ta shigo gidan nan a matsayin matata, kuma sai ta zama abokiyar zamanki, dole ki kuma ki zauna da ita. Idan kuma hakan bai miki ba to ga hanya, Allah ya ba mu alkhairi. Cike da mamaki Gogo ta Bawa take kallon Abdullahi, ta ma rasa mai za ta ce masa. Wayyo ita ake ce ma dole sai an mata kishiya, dole ko tana so ko bata so, lallai dole ta ɗau mataki akan wannan abu, dole ta dakatar da wannan auren. Duk yanda za ta yi dole ta yi ta yanda dole ta yi yanda ba wanda ya isa ya ɗaura wannan auren. Mikewa ta yi ta ɗauki mayafinta ta nufi gidan aminiyar ta Habi. Tana zuwa ta tadda ta tana zaune tana cin abinci akan tabarma a tsakar gida. Zama Gwaggo ta Bawa ta yi tana zuba ma Habi idanuwa. Kallon ta Habi ta ce, lafiya aminiya, ya na ganki haka? Wa ya taɓo min ke a cikin garin nan? In je yanzu nan in ci mutuncinsa. Hawaye Gwaggo ta Bawa ta fara yi sannan ta ce, haba Habi, yanzu saboda wulakanci da rashin mutunci irin na ɗa namiji, wai yanzu Abdullahi aure zai kara kuma ya rasa wacce zai auro sai Indo yar miƙiya ta Sa'adi. Wani ashar Habi ta lailayo ta saki tana cewa, lallai ma wannan audun har ya isa kuma ki yi magana ya nemi ci miki mutunci, to wallahi ba za ta sabu ba, dole sai mun tashi tsaye mun nemi mafita. Kallon Habi Gwaggo ta Bawa ta ce, Habi, yanzu to ya za a yi? Dan wallahi ba zan iya zaman kishiya da wannan yar iskar yarinyar ba, yarinyar da bata ganiya da gashi, ko fa idanunmu za su haɗe da na juna ba za ta taɓa gaishe ni ba. Da ba ta Habi ta ce, kar ki damu ƙawar arziki, bari in tashi in je ɗaki in ɗauko mayafina mu je nan bayan gida gidan Malam na Dudu ya share miki hawayenki. Ina faɗa miki zai tsaye da wannan auren, zai sa Audu ya manta da wata Indo, zai manta da cewa an halarci wata Indo a duniyar nan, ba za ki ƙara cin yayi maganar ta ba. Cike da farin ciki Gwaggo ta Bawa ta ce, yawwa ƙawar arziki, ɗauko mu tafi. Shiga ɗaki Habi ta ɗauko mayafin da suka tafi. Sanda suka je sun tadda gurin sa layi, haka suka bi layin har aka kawo kansu. Suna shiga suka tadda Malam na Dudu zaune akan fatar dabba. Zama suka yi, Habina ta mai kirari. Kallon su ya ce, me ke tafa da ku? Labarta mishi duk abin da ke faruwa suka yi. Farantin da ke gabansa wanda yake bugun ƙasa da shi yayi amfani. Kallon sa ya ce, wannan aure dole sai mijinki yayi shi, kuma dole sai wannan matar ta shigo gidanki a matsayin kishiyarki. Kuka Gwaggo ta Bawa ta fara yi tana cewa, na shiga uku na lalace, malam ka taimaka min, wallahi ba na ƙaunar zama da wannan matar da zai matar za ta iya kashe ni. Kallon ta ya ce, zan baki wani aiki da zaki, tantabaru guda biyu zaki samu aure ki kiwata da mu da mugunta, kar ki bari su rinka fita, ki rufe su a gunki, bayan wata ɗaya ki sake su, kar ki yarda su dawo, don in har suka dawo to tabbas sai Indo ta auri mijinki, amma in ba su dawo ba to shikenan auren Indo da Audu ba mai iya sakawa a yi shi, ko da kuwa Habu zai dawo duniya, Audu ba zai yarda ya auri Indo ba. Cike da jin daɗi Gwaggo ta Bawa ta ce, to malam, za mu aiwatar kamar yadda ka umarce mu. Cikin farin ciki suka taho gida inda suka ba ma Malam na Dudu abin sadaka. Kasuwa suka wuce kai tsaye suka sayi tantabaru, sannan kowace ta nufi gidanta. Gwaggo ta Bawa tana zuwa ta zuba wa tantabaru a cikin keji. Kallon su ta ce, za ku gane kuranku, dan jin tsanar su take yi kamar yadda take jin na Indo. Babu abin da ta ba su, a haka suka kwana, ko ruwa sai kuka suke yi, amma ta yi biris da su. Sanda Audu ya shigo ya tadda su da Dawa gwangwani ɗaya ya watsa musu. Ta fito kenan daga bayi ta ga yana zuba musu.